Ta kwandala. Shi kansa Umar ta bashi dariya, dannewa yayi. Ummi ce ta tsuguna a jikin gadon, ai kuwa Ikilas neman abin riƙewa take, ta ruge wa Ummi, ta ruƙe wa Ummi, ta jefar da ɗan kwalin Ummi. Ai da sauri Ummi ta matsa ta ɗauki abinta tana ɗaura, ta ce, "Har da cire min ɗan kwali, yar bantan uba." Ikilas tana cijewa ta ce, Idan ɗan kwalin na kwandala ne to a bani, lallai na ce a bani." Nurses da likitoci sun zo sun ce, "Kai ne mijinta?" Da sauri Ikilas ta ce yana Ikilas ta ce, "Yana ina, baƙin mugun azalumi?" Ta fashe da wani irin kuka mai karya zuciya. Umar hankalinsa ya ƙara tashi, gashi kusa da Ikilas, hannunta cikin nasa, amma take neman sa bata gane shi ba. To lallai kam ai an ce wata wahalar. Ciwon da ya taso ne gaban gadon ya sa Ikilas ta daina kuka, sai muzurai da cijewa kawai take. Kuka take so ta yi amma abun ya gagara. Likitoci sun bazu akan Ikilas yayin da gwamnati ke sambatu, ƙarfi ya kusa karewa. A hankali ta ce, "Doctor, ka yi min allurar guba tunda dai haihuwar nan ba za ta zo ba." Umar ya ruɗe, addu'a kawai yake a tofa mata. Ikilas ta ce, "Ku faɗa wa mijina ya yafe min, ba zan warke ba. Irin wannan ciwo na san sai dai na tafi a lahira." Umar ne ya rungume ta yana hawaye, "I'm sorry wifi, insha Allah zaki tashi." Kan Umar ta shafa ta ce, "Kamar Umar ɗina ko ni ne matata, honi ɗinki ne. Kai yi wa mama biyayya sosai, idan baka bi ta ba dole ka ci wutar jahannama, domin ba ku san haihuwa ba." Sakinsa ta likita ce ya ba su waje, ga wani sabon ciwon da ya taso mata. Ummi ta ce, "Ki yi fa a hankali Ikilas, maza suna jinki." Da ƙarfi ta ce, "Maza, maza ba su san haihuwa ba, wayyo, maza ba su san haihuwa ba." Likita ne ya sa ya ce su Ummi su fita, duka za su yi aiki. Umar ya ce ba zai yiwu namiji ya duba masa mata ba, dole su kawo mace da mata nurses, har da shahararriyar nurse ɗin nan Subi, maman Wali. Dama an yi mata transfer hospital ɗin, ita ce ta karɓi haihuwa da gaggawa. Subi ta ɗaura drip. Hajiya Jamila, Jamila Sule duk a asibitin suke aiki, sai kaiwa da kawowa suke wurin Ikilas. Tun safe ake abu ɗaya har yamma Ikilas bata haihu ba. Bakar azaba take sha kawai. Subi ta yi gumi sosai. Ikilas kuwa da ta ji shiru sai ta ce, "Ku ji, na faɗa muku ba zan haihu ba, kawai ku yi min allurar guba na mutu." Umar ya rasa inda za a sa kansa. Sallah sai da yayi rafkanuwa da yawa. Babbar likita Kin ita ta zo ta kawo wasu dabaru, cikin ikon Allah ƙarfe 5 kan yaro ya danno kai. Ikilas ido ya yi jajir yayo waje. An sa ta nishi ana push push, babu bakin magana, ya mutu murus. Nishi ake ta saka ta suna taimakawa, rabin rabin jikin bebi yayo waje, aka taimaka ya fito duk da komai a hannun Subi. Zuƙeƙin namiji ta santalo mai kama da ubansa, lafiyayye katon gaske. Yaro na fitowa kila ta sume, sai da ta yi 5 minutes ta farfado. Nan aka yi mata allurai kala-kala, nan da nan nurses suka gyara yaro tsaf, sannan aka fara yi wa Ikilas aikin fito da jinin cikinta tas tare da gyara ta ta hutse sosai. Sannan Ummi ta shigo ta taimaka mata a bayi, ta yi wanka sosai, ta gasa mata ko ina. Nan ma gwamnati har da kukan ruwan zafi. Kafin su fito room ɗin sai kamshi ne ke tashi. Abinka da private hospital mai tsadar gaske, kai ka rantse hotel ne, ba za ka ce a asibiti kake ba. Ikilas ita kaɗai ce a room ɗin, ba haɗa mata mutane room ɗaya ba, kowa da nasa. Ba a haɗa mutane a wannan asibiti room ɗaya, ɗaki ne har da falo da komai, amma a ɓangaren mutum ɗaya. An canza bedsheet ma sabo. Tana fitowa suka faɗa toilet, ma'aikata suka gyara shi ma. Ƙamshin daɗi ne kawai ke ratsa ko'ina. Ikilas ta hana a faɗa wa Umar ta haihu, wai sai ta shirya. A cikin jakar kayan haihuwa har da body lotion da su turare da man gashi da hand. Wata nurse da ta zo domin sauran sun tafi ta ce, "Lallai haihuwar fari ce wannan, shiri haka." Ai kuwa Ikilas ta busar da gashinta da hand dryer, ta taje shi tsaf, ta shafe shi da man gashi mai kamshi da turaren gashi ma aka shafa. Tea ta sha mai kaurin gaske, sannan ta ci kaji da sakwara, miyar egushi. Umar kuwa tuni Subi ta faɗa masa ta haihu lafiya, amma an ce jira za a kira shi. Ai kuɗi ya zaro wanda bai san yawan su ba ya ba wa Subi yar albishir. Sauran nurses ma kawai kuɗi yake ta filla musu. Har yau shiru, har yayi sallar isha yana jira. Ikilas zama ta yi ta shafa body lotion ɗinta mai arnin kamshi. Ta sa wani sabon ɗinkin doguwar riga material black and milk, ya yi mugun mata kyau. Sama ya ɗaya mai ƙasa ya buɗe. Gwamnati fa ta gaji, amma haka ta dage. Tana kwance ta shafa powder, ta sa red baki kamar ba ita ta haihu ba.
Ɗagwas da ita tana kwance, Ummi ta miƙa mata turaruka, ta shafa wasu, ta fesa wasu. Kamshi take na fitar hankali. Jariri kuwa tuni mama ta goge masa jiki da zaitun. Bayan ya ɗan daɗe aka yi masa wanka tar da shi, aka shafa masa lotion irin na jarirai masu matuƙar tsada da kamshi. Umar ne ya siyo su tun cikin Ikilas na 7 months. Kaya masu kauri da pampers aka sa masa, su ma kayan sai da mama ta shafa masa turare kafin a sa masa. Yaro gunin sha'awa, sai da komai ya zama normal sannan aka a hankali Ikilas ta ce, "Ummi, a kira min ya Umar." Mama saboda murna duk ta kira mutane ta sanar musu, Ikilas ma haka. Umar ko bai kira kowa ba, ya fi so ya ga halin da matarsa ke ciki. Yana zaune, Ummi baki har kunne ta ce, "Shigo Umaru." Ai Umar ya riga Ummi shiga ɗakin, mamaki ne ya cika shi, bai zaci haka zai ga Ikilas ba. Shi ya gani gani ma yayi ta ƙara kyau, sai yan rama da ta wahala da ta yi kaɗan. Ga ƙamshi da take zubawa. Tuni mama da Ummi sun yi waje, sun ba su waje. Umar ya rungumi Ikilas, murna ta hana shi sukuni. "Sannu my sweetheart, kin sha wahala." Har mamaki murnar Umar ta yi. Kisses ya dinga mata ta ko'ina kamar zai cinye ta, sai sinsinar ƙamshin ta yake, ta yi kamar za ta zauce. Yaron da ke gefe ɗauke ya masa addu'a sosai, sai kallonsa yake yi ba kifta ido. Zama ya gefen Ikilas, yaron na jikinsa. Ƙara kallon yaron ya kalli Ikilas tare da cewa, "Amma wannan yaron na kwandala ne ko?" Dariya suka yi gaba ɗayansu, tana dukan Umar a baya cike da shugaba. Sai kunyar abubuwan da ta yi take ji a gaban mutane. Yaro ya dara alamar neman nono. "Wifi, nono za a bawa intestine, tunda kin ce a bashi hanji." Murmushi ta yi tana shagwaba ta ce, "Ni sai na huta, bacci nake ji." "Ki bashi mana ya sha sai ki baccin." "A'a, ruwan nono ba zai zo ba fa, a bashi Zamzam ya sha kawai." Dole Umar ya bashi Zamzam, ita kuma tana ta baccinta. Sai da ta kwashe 8 hours tana bacci, Umar ya je gida ya yo sabon wanka ya dawo. Mama ta ce, "Tun da kin ci abinci yanzu ki bashi ya sha mana, kin ga ya fara kuka." "A bari na ƙara yin wanka mama." Wanka ta yi, ta canza wata shigar ta lace, riga da suke cif da ita, kamar ɗazu haka ta ƙara haɗewa. Yaro sai kukan yunwa yake yi. Umar ya shigo room ɗin, me ya same shi ne haka yake ta kuka? Ummi ɓata fuska ta ce, ga ta nan ta ki bashi nono. Daga ta ce wancan sai dai ta ce wannan. Mama ce ta yi waje tana amsa wayar babba cike da fushi. Ikilas ta kalli Ummi, Ni fa nono na zubewa zai ya lalace, kuma mijina fa." Salati Ummi ta yi. Umar kuwa daɗi ya ji ana ji da shi, ya zauna gefenta da sigar lallashi yana, "Haba wifi, ai duk ɗaya ne ni da shi. Kin ga shi ma ya sha, ni ma a ɓoye min nawa ko in ya sha sai a rage min nawa a aje min. Ba zai iya komai ba in dai ana kula da shi, kin ji ko?" Tana kunkuni ta ɗauki bebe ta saka hijab ta ɓoye, sannan ta fara bashi. Yana zuƙa ta ce, "Wayyo Allah na, wayyo zai kashe ni." Umar ya ce, "Menene?" Raɗa masa ta yi a kunne tana cije baki tana, "Wannan zafi wahala yake bani, ba irin naka yake yi ba wallahi. Dole a yi masa faɗa." Murmushi Umar ya ce, "Yes, ai ni na musamman ne, ke kalar nawa daban ce." Ikirarsa ce cikin raɗa, "Shi yasa na ce kar a bashi gudan jini ko heart, a kai shi wajen maɗaci ko hanji, kaji?" "Haka ne my love, hakan kuma za yi." Ummi ta ce, "Munafukan banza, aikin ku kenan kullum raɗa, kullum ku rinka ɓoye abu kuna yi marasa gaskiya. Ke har da ɓoye nono kar a gane ko?" Ikirarsa ce, "Eh Ummi, abina mai daraja ne, bana son kowa ya gani. Nufin ki in dinga kwaye shi a gaban kowa? Na san muhimmancin abuna, abuna ba na kallo ba ne. Ke ni karki ishe ni da surutun tsiya. Da zo kika gama kururuwa da kuka, sambatu ba wanda baki bi ba. Sanin kanki ne yanzu ya ishe mu gaba ɗaya." Umar waya yake ta kira cike da zumuɗi, an haifar masa ɗa. An haifar masa bonsin baby boy. Mama ta ce kar a sallame su sai gobe kiran sai bacci ta huta a asibiti, domin ta koma gida akwai matsala. Ibzi boy nan yan sanda sun masa jina-jina, ya yi nadamar halinsa yayin da ya shiga taitayinsa da ƙyar aka karɓe shi, ya tafi cike da nadamar rayuwarsa ta baya, sai istighfari yake. Sadiya ta samu kiran gaggawa daga ofis ɗinsu, tana zuwa aka miƙa mata takardar sallama daga wajen aikinsu saboda ta ci bashinsu mai matuƙar yawa na kamfani ta ki biya. Sadiya ta yi nadamar irin ƙarya da suka shirya a bikinsu domin da kuɗin da ta ranta ta yi.
Ta yi kuka ta gode Allah tana, "Oh, na san wannan hukunci nake karɓa na sanadiyar abubuwa da na yi wa su ya Umar. Ya zama dole na faɗa musu abin da muka shuka." Aisha kuwa yadda da ta haifa yanzu an gano tana da sikila cell, wato cutar sikila. Kullum a hospital suke suna kashe kuɗi. Ba sa da kwanciyar hankali. Dama shi laifi in kai wata rana ma sai ka shiryu ka daina sannan a fara jefo maka kaddarori. To su Sadiya karɓan tasu suke yi ta ko'ina, addu'a kawai suke, sun tabbatar haƙƙin Umar ne da mama da su Umar da su Baffa yake bin su. Don yanzu haka Sadiya hawan jini ya shige ta, an ɗora ta akan magani. Hajiya Rahina da ƙawarta Hajiya Binta sun shirya za su je a yi musu wata addu'a wurin malam saboda abin da ke faɗo wa kansu na masifa. Suna hanyar Nijar wasu 'yan fashi suka tare su a mota suka karɓe kuɗaɗen tare da yi musu fyaɗe, sannan suka harbe su a ƙafafuwa da hannu. Direba kuwa ba su kula shi ba, ganin shi talaka ne. Shine ya buga waya ya faɗa wa Babba, yayin da sauran Fodes sunan bebi na Umar haka aka kawo su, aka kwaso su ranga-ranga rai a hannun Allah. Asibiti aka wuce da su a wulakance rai a hannun Allah. Dama ita duniya daidai take da kowa. Mutum ya yi ta shuka tsiyarsa, a rana ɗaya Allah ya maida shi bawa. Ba komai ba ne, ƙyashi, hasada, baƙin ciki, gulma, cin amana ta ko'ina sun yawa a al'ummar mu. Ga jarabawar son abin duniya, kowa burin shi ga yafi kowa. Allah ya kyauta. Sahar kuwa an gaji an dawo da ita gida, ta fige ta yage ta yi baƙi kai, ba wanda ke gane Sahar yanzu, ita ta dawo kamar ƙwarangwal. Tsoron zuwa dubiya ake yi ma malamai, sai aike suke yi akan sai aiki suke akan ta ba dare ba rana. Dama duk wani iskanci da mutum ke yi lafiya ce ta yi masa yawa. Yau ga halin da suka faɗa. Mu ji tsoron Allah, dan yanzu tun a duniya ake karɓar sako ba sai an wato ake karɓar sakamako ba sai an tafi can ba. Bayan an sallami su Ikilas suna gida an cika ana zuwa barka da ƙungiya ƙungiya. Umar yana ɗakin da aka bawa Ikilas, kullum yana tsakiyar bed, shi yake mika jariri. Mama ce take korar su amma ya nace a room ɗin. Masu ganin jariri sun yi sauƙi zuwa. Babba ya zo room ɗin Ikilas ya ɗauke su cike da farin ciki, sai addu'a yake zuba mata jaririn. Ikilas yadda take ɗaukan wanka kamar za ta fati kullum, kai ka ce ba haihuwa ta yi ba. Kullum sabon kaya da Umar ya ɗinka mata wajen set 20 da su take cakarewa. Kamshi na gaske ke fita a ko ina na jikinta. Haka baby ma kana gani kaga yan gayu ne iyayensa. Kullum Ummi ke yi wa Ikilas wanka, ta gasa ta sosai ta gasu tamkar wanda mai abin don abin ya koma abin nan. Ita kuma Ikilas ana yin wanka tana kuka, tun kafin ma a je wanka take fara kuka. Mai gyara jiki ta biya kuɗi ake mata kullum, sai ka ce za ta yi bikin aure fa. Allah Kairat suna nan suna sun ga jariri. Ganin Ikilas na busy ta ƙara liƙe wa Umar. Ikilas kuwa hankalinta na kwance akan mijinta, tana kallon abin da Kairat ke yi. Angel kawar Ikilas ce ta zo ganin jariri, ta ce, "Gwamnati, ya haihuwar?" Kallonta Ikilas ta yi ta ce, "Ke marododo kenan, kin ji azaba wallahi. Ko uwarku na faɗa miki, ku bi uwarku na faɗa miki, ki dage da yawa mamanki biyayya wallahi, don sai yanzu na ga muhimmancin uwa. Ke ni yanzu da mahaifiyata tana da rai, ai da ta ga biyayya da ta bata taba gani ba ma. Duk inda ake tunanin ciwo to ya wuce tunanin mai tunani wallahi. Ke kin ji wani duniyar da na shiga, duk inda zan miki bayani wallahi ba za ki gane ba. Angel, ki bari sai kin yi kyaji. Wani duhu duhu na dinga gani. Ke ni fa ban ma san sanda na koma ganin hoton hoton kwandala kwandala a idona ba." Angel ta ce, "Kwandala kuma? Abinda ba wani amfani ake da su ba yanzu, amma kika ga picture ɗinsu a kwandala?" Ikilas ta gyara zama ta ce, "To wallahi kwandala na dinga gani a cikin idona kawai, sai kuma na ga ɗan wake da ɗan gwale da ɗan kwankwale, ke har da ɗan kwali, ashe na Ummi ne. Kin ga da yadda na ya fito shi, wani na gani duk sai na ga wani kyan fitila, sai na ga wani fitila ya flashin walwal. Kai kin san irin fitilar da can da tsofaffi suke ɗurawa suke sa makaranzir? To wallahi na gani." Anji ta ce ye, ta ce, "To irin ta fa na gani." Da na fara farfadowa ashe kwan nefa ne. Angel sai dariya take mata. Umar ne ya shigo da jariri ya mika a Ikilas lokacin Angel tana sallah. Zama yayi zai fita da nono ya ba jariri, da sauri Ikilas ta dafe rigar mika min hijab. Da sauri Ikilas ta dafe rigarta ta ce ba zai fita ba, da ya miko mata hijabinta. "Ke wifi, kawarki ce kawai a room ɗin fa, kuma sallah take." "Eh, ni dai kawai ka ɗauko min." Ɗauko mata ya ta sa Ta fara ba jaririn nono. Umar ɗage hijab ɗin yayi, ya shiga shi ma ya kwanta a cinyarta. Jariri na shan nonon, Umar na kan cinyar Ikilas tana shafa masa gashinsa. Da dare Ikilas ta fesa wanka ita da jariri, ta sa shi gaba cikin haske, ta ƙura masa ido ƙur, ko kiftawa ba ta yi. Har Ummi ta shigo bata san ta shigo ba. Tana ta kallon bebi tana murmushi ita kaɗai. A fili ta fara maganganun ta: "Kai, yanzu Allah ni na haife ka ƙato da kai, amma ka fito ta wannan 'yar ƙofar, 'yar ƙaramar ƙofar, 'yar kafar ƙofar. Kai, kalle kafa mai kyau. Gaskiya ina son ka, ina son ka, na fi kowa ƙaunar ka a duniya. Allah ya raya min kai, ka zama ɗan albarka." Daga shi ta yi sama tana ta kissing ɗinsa ta ko ina, ba ji ba gani. Ummi ce ta katse ta: "Ina jin dai aljanu ne suka shige ki ko?" Murmushi Ikilas sai tare da kwantar da yaron. "Ummi, Allah ɗan boy ɗin ya yi kyau sai sai da yawa. Kalli hancinsa irin na honi na." "Ummi, wai kamar ni amma ina da haka? Gaskiya na samu abokina." "Rufe min baki, sakarar banza," cewar Ummi. Shi Umar yadda Ikilas ke sake gayu ne yake birge shi. Ta haihu kullum busy, amma tana kula da kanta. Shi gani yake har ta fi da ƙarfin ta, ta fi kyau kafin ta haihu, ta fi ɗaukan wanka bayan ta haihu. Wanda yanzu da komai da komai, kasancewar Hajiya Rahina na asibiti, Ikilas ba ta yi taron suna ba. Yaro ya ci sunan baban Ikilas, wato Abubakar, suna kiransa da Prince. Raguna biyu da katon sa Umar ya yanka wa Ikilas. Gwamnati so take kawai a yi suna ta yi maganin Kairat. Babba sun je asibiti, kowa da kowa na family suna gaban Hajiya Rahina wacce ta take rai a hannun Allah. Kuka take ita da Binta. Binta tana: "Ki yafe min ƙawata, na ci amanar ki." Ita kuma Hajiya Rahina tana: "Ke, rabu da ni Binta tsinanniya." So take ta ce "Allah na tuba, ka yafe min." Maimakon haka sai zafin ciwon ya sa ta koma faɗin "Alhaji Mahmud, insha Allahu, insha Allahu." Sai ta koma cewa "Na shiga uku, mun gode wa Allah, mun yabi Annabi." Sai rera kuka take da wanka. Bangaren Sa'ar kuwa ta dan samu sauƙi, amma ta haukace, domin duk namijin da ta gani, ko yaro ko babba ko ƙarami ko babanta ne, da ta ga ɗa namiji sai ta buɗe masa zanin ta, gabanta ya fito fasar, ta ce: "Malam, zaka siya?" Babanta ya sa an kulle ta a ɗaki na musamman, amma ko daɗi ta gani sai ta buɗe masa ta ce: "Daɗi, na sayarwa ne fa." Kan haka wata rana daɗi ya yi mata dukan tsiya, ya farfasa mata jiki, yana ta kuka shi da momi tare da nadama. Umar ba abin da ke damunsa irin sha'awar Ikilas. Wankan da take shi ke ƙara rura masa wutar santa da sha'awarta. Ya gama sawa Ikilas ido tare da ɗana mata tarkonsa ba tare da ta gane ba. Burinsa ya samu Ikilas ta fara sallah. Ba zai iya zama cikin wahala ba a ce har sai ta yi 40. Ga shigar da take yi mai jan hankali. Ikilas kuma yadda ta ji wahalar haihuwa ta ce ba za ta ƙara yadda da Umar ba sai ta yi 3 months ta murmure, kuma hakan ma sai an mata family planning. Hajiya Raina tana sambatun wahala ta ce: "Alhaji Muhammad, ka yafe min. Ina Umar? A nemo min shi na nemi yafiyarsa. Na jefa masa cuta. Mama, ki yafe min." Tana nishi ta ci gaba da: Ni ce na je wajen boka ya sa Umar cutar da ya bar gida kwata-kwata, kuma ni na jefa masa lallaura da dama wanda bai same shi ba." Nan dai ta tona wa kanta asiri kaf. Ita kuwa Hajiya Binta ta ce: "Ni kuma ki ce za ki yafe min Rahina, ke ce za ki yafe min. Na ci amanar ki, kin bani kuɗi na je wajen boka amma na ki zuwa, kin bani kuɗi na je wajen boka amma na ki zuwa. Na dinga shuka miki ƙarya, na cinye miki kuɗi, na gina kaina saboda bana so ki ci gaba." Hajiya Rahina ce ta fashe da kuka ta ce wa Binta: "Ke annamimiya, ba ta ke nake yi ba, ki ƙyale ni in ji da kaina." Kowa yana gaban su, both family din Binta da Rahina sai kuka suke. Umar da Kira sun shigo su ma. Nan take Umar ya ce: "Kanku kuka, in dai a kaina kuke kuka to ku daina, na yafe muku ne kan duniya da lahira." Ai yana cikin faɗan haka da sauri Ikilas ta rufe masa baki cike da shukuba ta raɗa masa kunne: "Allah ni ba za a yafe musu ba, da a ce da hali ma gwara a ƙara su datse musu kafafuwansu." "No wifi," cewar Umar. "To shikenan, a datse musu hannu ko ɗaya ne, kuma ba za a yafe musu ba. Masu shirka su suka cuce mu. Mijina ya yi ta shan wahalar kuka, ni ma aka sa ni kuka. Na dinga tausayin Umar ina kuka ta kukan da suka bani ba zan yafe ba." Umar ne ɗauke da Prince a kafaɗa ya ƙarasa jikin bed ɗin ya ce: "Sannu, Allah ba ku lafiya." Da sauri Hajiya Raina ta ce: "Ka yafe min da yarana, mun zalunce ka, na yafe muku komai wahala wallahi." Mama ma ta yafe. Babba kuwa tun da ya ji lafazin Rahina ya Ya fice da takaici. Su Sadiya sun cika wajen da kuka, ba ji ba gani, su ma suna roƙon a yafe musu. Ikilas ta ce, "Honi, na gaji, ka san fa yau 2 days da jin su da yin suna, ni na gaji, ka zo mu tafi gida." Ummi ce ta harare Ikilas. Mama ta ce, "Ku je Umar, tun da ka yafe mata ba matsala, ni zan zauna da su tare da Ummi." Babba an yi an yi ya yafe musu, da ƙyar mama ta lallaɓa shi sannan ya ce ya yafe musu. Umar mota ya buɗe wa Ikilas ta shiga, shi ma ya shiga. Yau shine direba, Prince yana bayan mota a kwance. Ikilas ya ta kalli Umar da harara tare da ɗauke kai, hannunta ya riko yana mirzawa. "Lafiya ke kuma me na yi ake hararata? Kai ne ai honi, ragun maza kawai, daga an yi abu sai zuciyarka ta yi rauni, ka yafe musu, wai ka yafe musu. Yanzu menene abun yafe musu anan? Ko kukan da suka yi ne na tausayin cutar da ke damunka? Sanda kana gidanmu baka duba ba, ka wani je gaban su. Na yafe muku, Allah ya yafe mana gaba ɗaya." Ta kwaikwayi maganar Umar, shi kuma Umar kawai dariya yake. Ta ƙara da cewa, "Wannan idan suka warke na hango raba ka da duniya za su yi, ka je ka yafe musu." Mashirka da su. In dai mutum a rayuwarsa ya ce malamai zai riƙe, malaman tsubo, malaman bokaye, komai mutum ba zai tsarkake zuciyarsa ba, ya yarda da Allah yana addu'a ba, to wallahi yana tare da wala duniya da lahira. Shirka honi ba fa ƙaramin abu ba ne, kuma malaman sun yi ta cinye musu kuɗi suna musu wayo. Allah shi ke yin komai, babu wanda ya isa ya ma wani abun da Allah bai masa ba. Amma a yanzu da yawa mutane ba za su dage da addu'a wajen neman zaɓi na Allah ba. Ya miƙe mutum ya miƙe ya roƙa da kansa, sai dai ya dinga kai kukansa wajen malam bokaye, waye waye. Mai bi ma mutum ya fi malamin da ya je gunsa daraja wajen Allah, amma ya roƙarsa ana ta fuskar fuskar 'yan kasuwa, matan aure, 'yan mata, zawarawa, ma'aikata, kowa da kowa dai zuwa wajen malaman tsubbu. To kowa yanzu da yawa za ka ga malamai suke kala kala. Malamin ma to wallahi mutuwa ba ta sallama, ba sai lalle ciwo ba za a wuce. Idan ma baka mutu ba, to baka mutu ba ka tuba, to baka da tabbacin an karɓi tuban naka ko ba karɓa ba. Yanzu honi ni kaina sanda nake naƙudar nan a ina za ta wuce, na zata wucewa zan yi, ban taɓa tunanin zan kawo yanzu ba. Dariya Umar yayi, my heart ta girmi jibi wa'azin da kike yi ta girma jibi wa'azin da kike haka, kin birge ni. Wata rana zancen manya kike, idan abu yayi serious kike ɗaukan sa, amma idan rigima da darunki suka tashi ba sauƙi, da kira ke shawo kanki tamkar wata wanda bata san ma me take ba. Murmushi take cike da shugaba ta fara jikin Umar da ke tuƙi. Ni ka daina ce mai rigimammiya wannan, ai sai Prince wani shock.